Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Iran yana nuni da cewa gwamnatin ƙasar ta Iran ta sanar da naɗa Mustapha Ali Khamenei a matsayin sabon jagoran ƙoli na ƙasar ta Iran bayan rasuwar mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasu sakamakon harin da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai masa. Mustapha Ali Khamenei mai shekaru 56 a duniya shine yanzu zai jagoranci Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wani lokaci da ake ganin shine mafi girman ƙalubale da ƙasar ta Iran take fuskanta tun bayan juyin juya halin musulunci na shekara ta 1979. Malaman addini masu ruwa da tsaki a tsarin mulkin ƙasar Iran ne suka sanar da naɗin nasa a ranar Lahadi, inda suka bayyana shi a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa a matsayin jagoran koli na ƙasar ta Iran. Ko da yake Mustapha Khamenei bai taɓa tsayawa takarar wani mukami na siyasa ba ko shiga wata zaɓe ta jama'a a yankin na ƙasar ta Iran, amma tsawon shekaru da dama ya kasance mutum mai matuƙar tasiri a cikin manyan shugabannin ƙasar ta Iran. Ana kuma ganin yana da kusanci sosai da manyan jami'an rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps, wacce ake kira da IRGC. Bayan da kafafen yada labarai na gwamnati suka tabbatar da naɗin na Mujtaba Ali Khamenei, manyan shugabannin rundunar ta soji ta IRGC ta Iran sun yi gaggawar bayyana mubaya'arsu ga sabon jagoran. Shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran Muhammad Bagher Ghalibaf shi ma ya yi maraba da wannan mataki, inda ya bayyana cewa bin sabon jagoran kolin na ƙasar ta Iran wajibi ne na addini da kuma na ƙasa ga dukkan al'ummar ƙasar Iran. A cikin 'yan shekarun baya dai an daɗe ana ganin Mustapha Khamenei a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan takarar da za su iya maye gurbin mahaifinsa idan lokaci ya yi. Masu nazarin siyasa suna ganin cewa naɗin nasa na iya nuna cewa masu tsaurin ra'ayi a cikin tsarin siyasar Iran har yanzu suna da ƙarfin iko a cikin gwamnatin ƙasar ta Iran. Haka kuma suna ganin wannan mataki na iya nuna cewa gwamnatin ƙasar Iran ba ta da niyyar shiga tattaunawa ko yarjejeniya cikin gaggawa da abokan hamayyarta, yayin da yaƙin da take da ƙasar Amurka da Isra'ila ya shiga mako da biyu. Wani masani kan harkokin Gabas ta Tsakiya, Ali Hashim, ya bayyana Mustapha Khamenei a matsayin mutum da ke kula da muhimman al'amuran mahaifinsa a baya. Ya ce sabon jagoran tana bin ra'ayoyin mahaifinsa dangane da hulɗa da Amurka da kuma Isra'ila, wanda hakan ke nuna cewa ana iya ganin shugabanci mai tsauri daga gare shi da kuma tsayawa tsayin daka akan manufofi da ƙasar Iran ɗin aka ɗora ta bisa tsarin juyin juya halin musulunci. A cewarsa, ba a sa ran sabon jagoran zai nuna sassauci cikin gaggawa, musamman dangane da rikicin da ake yi yanzu tsakanin Iran da ƙawayen Amurka. Sai dai Hashim ya ce idan wannan yaƙi ya kawo ƙarshe kuma Mustapha Khamenei ya ci gaba da jagorantar ƙasar ta Iran, akwai yiwuwar Iran ta nemi wasu sababbin hanyoyi na siyasa da diflomasiya nan gaba. Shi ma wani masani kan manufofin jama'a daga jami'ar American University of Beirut, Rami Kuri, ya bayyana cewa naɗin Mustapha Ali Khamenei yana nuni da ci gaba da tsarin da ake da shi a Iran na tsarin jamhuriyar musulunci. A cewarsa, lokaci ne kawai zai nuna ko sabon jagoran zai buɗe ƙofar tattaunawa da ƙasashen waje domin kawo ƙarshen rikicin da ake ciki. Kuri ya kuma bayyana naɗin Mustapha Khamenei a matsayin wani nau'i na nuna ƙalubale ga Amurka da Isra'ila. Yana mai cewa Iran na nuna cewa tsarin mulkinta ba zai rushe ba duk da matsin lamba daga waje, musamman daga Amurka da Isra'ila. Wani mamba na majalisar masana ta Iran, Hedari Alkasir, ya bayyana cewa an zaɓi Mustapha Ali Khamenei ne bisa shawarar marigayi mahaifinsa, cewar jagoran ƙasar ya kamata ya kasance wanda makiya ke tsana, musamman Amurka da Isra'ila. Ya ƙara da cewa hatta Amurka ta ambaci sunan Mustapha Khamenei a baya, lokacin da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ba zai amince da shi a matsayin jagora ba. Don haka wannan ya ba su ƙarfin gwiwa cewa lallai Mustapha Ali Khamenei muhimmin mutum ne wanda ya kamata a sa a gaba a matsayin jagoran koli. Tun da farko rundunar sojin Isra'ila ita ma ta yi gargaɗin cewa Duk wanda zai maye gurbin tsohon jagoran Iran ɗin zai iya zama cikin jerin waɗanda za su iya zama abin hari. A nata ɓangaren, Majalisar Masana ta Iran mai mambobi 88 ta bayyana cewa ba ta yi wata wata ba wajen zaɓen sabon jagoran ƙasar, duk da hare-haren da ta kira na Amurka da gwamnatin Sahayoniya na Isra'ila suke kai mata. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sabon jagoran Iran ba zai daɗe akan mulki ba idan bai samu amincewar Amurka ba, yayin da jami'an Iran suka yi watsi da wannan magana, suna jaddada cewa 'yan Iran ne kaɗai ke da ikon yanke shawarar makomar ƙasarsu. To, dangane da wannan sabon jagora da aka zaɓa, Mustapha Ali Khamenei, yanzu duniya ta zubo ido ta gaya za ta kasance. Ko Mustapha Khamenei zai ɗora da tsatsauran ra'ayi irin na mahaifinsa ko zai sassauta? Lokaci ne kawai zai yanke hukunci.